Na san duk mai bibiya wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV a kwana biyu ya ga mun ɗora mai labarin wannan baiwar Allah wadda take fama da rashin lafiya, kuma ga ta a kwance asibiti, babu kuɗin magani, kuma babu kuɗin da ko in ce babu mai taimaka mata a sai maganin, a wadda cikinta ya fashe, an mata aiki, ana so a zo a gyara aikin amma babu kuɗi. Ga ta da kuma yaro jariri wanda duka-duka bai kai ko da a wata 7 ba. Wannan tun a lokacin haihuwarsa ta samu wannan matsala, kuma mijinta ya haɗu da ibtila'in haɗari wanda haka ya sama har ya kurumce wajen neman abinci, babu abun yin wannan aiki. Wanda alhamdulillah bayan ɗora bidiyon wannan baiwar Allah, al'umma da dama sun shigo domin taimaka mata domin a yi mata wannan aiki. Wanda alhamdulillahi a lokacin abin da za a aikin nan ne naira 48,000, wanda alhamdulillah mutane da dama sun shigo an ta taimaka domin haɗa wannan kuɗin. Da alhamdulillah bayan haɗa kuɗin an ka tabbatar mana da cewa kuɗin da za a mata wannan aiki su ne 48,000, amma akwai abin da shafi maganunuka da dai sauran caje-caje wanda aƙalla kuɗin za su yi kusan ma za su kai kusan 200,000. Wanda alhamdulillah mutane da dama taimakon da an ka bayar mun samu mun ta settling ɗin abubuwa na abin da shafi maganinta da tahiye-tahiyenta, kasancewar ba asalinta 'yar cikin garin Gusau ba ce. Wanda alhamdulillah da ƙarshe dai bayan kwashe kusan watanni 2 muna hidima da ita, yanzu alhamdulillah mun samu an yi ma wannan baiwar Allah wannan aiki a wannan rana, kuma tana ci gaba da samun sauƙi insha Allahu. A kan haka ne muna godiya ga dukkanin wanda ya ba da kuɗi nai ko da naira guda ne domin yi ma wannan baiwar Allah aiki. Wanda alhamdulillah an ci nasara an yi wannan aiki. Yanzu haka duka-duka ɗazu-ɗazu an kai cikin wannan aiki, kasancewar bata ma ida dawowa cikin hayyacinta ba wurin yin wannan aiki da an ka mata. Amma dai mun ga cewa akwai buƙatar mu nuna muku halin da ake ciki da kuma taimakon da kuka ba wannan baiwar Allah. Tabbas an ci nasara, an taimaki wannan baiwar Allah, an ceto rayuwarta domin an yi mata wannan aiki cikin nasara. Yanzu tana ci gaba da murmurewa. Wanda muna godiya ga dukkanin wanda ya ba da gudunmawa tai, musamman wata baiwar Allah da ta turo kuɗinta musamman ta hannun shugaban hukumar Hisba na jihar Zamfara, Malam Umar Hassan, wanda ya zo ya kawo waɗannan kuɗi. Wanda alhamdulillahi duk baya ga duk abun da aka kashe, mun kashe masu kuɗi, aƙalla mun ba su da kuɗi ƙasa naira 100,000 bayan duk an yi zirga-zirga da kuɗin abinci da dukkanin abubuwan da sun kai. Muna godiya ga dukkanin wanda ya ba da tallafi domin ceto wannan baiwar Allah, wanda harka ce ta asibiti abu ne wanda ke cin kuɗi ƙwarai da gaske kuma akai-akai, wa musamman ganin cewa kullum za a ce kawo, kawo, kawo. To Allah saka riga dai a shugaban ƙungiyar Human Rights Defenders akan shi ma ya ƙara godiya gare ku da kun ka taimaka ma waɗannan bayan Allah. Muna godiya ga dukkanin wanda ke taimaka a duk lokacin da mun ka ɗora a bidiyo domin waya Allah ya ba da wani abu nashi ne ko kuma ya tura wannan bidiyo ga wasu al'umma masu halin yi su taimaki wanda ke neman taimako. Allah ya ba mu ikon ci gaba da taimakon masu ɗan ƙaramin ƙarfi.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Na farko muna godiya ga Allah Subhanahu Ta'ala wanda ya ba mu dama da iko na shigowa wannan asibiti domin gudanar da tallafi kamar yadda Allah ya ba mu iko ya umurce mu mu isar da saƙo na al'ummar jihar Zamfara. Wannan baiwar Allah tana kwance a wannan asibiti, mun zo mun ɗauki bidiyon ta mun ɗora, ko mutane daban-daban sun turo tallafi ta ƙarƙashin account ɗin Mai Biredi TV tun daga hutun da an ka ba su komawa gida wata guda da ɗaukar ɗawainiyarsu da kuma dawo su. Kuma alhamdulahi bayan sun dawo, Mai Biredi TV ya iso da saƙon da an ka ba ta hannu ne mu ba su, mun ba su naira 100,000, kuma an mata aiki gashi nan kuma tana samun sauƙi. Kuma alhamdulahi muna godiya ga duk mutumin da ya ba da tallafi tun daga mai ba da naira 1,000, 10,000, 20,000, 50,000, Allah ya saka musu da alheri.
Kuma wannan baiwar Allah ga ta nan, ba a sallame su ba, suna asibiti har yanzu, amma dai an mata aiki kuma ta fara samun sauƙi. Kuma har gobe duk wanda ya je na ya taimaka ma wannan mutane, to kowanne ya musu taimako a buɗe take ga duk wanda ya je na ya ƙara ba su tallafi, don ba a sallame su ba, har yanzu suna saman gadon asibiti kwance. Amma saƙon da mutane sun ka bayar completely mun hannunta musu, kuma an mata aiki, kuma ga ta nan kwance saman gadon asibitin. Kana dukkan masu neman wannan ofis namu suna neman mu a Kambar Plaza, kusa da Government House, a gaban Jari Bola, ko kuma ta namba wayan mu 08132494755. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwoyin da mutanen ƙasashe daban-daban da na Najeriya da na jihar Zamfara suke ba al'ummar da muke tallafa ma marasa lahiya da masu ibtila'i na gobara da kuma waɗanda gidajensu suke rushewa da waɗanda ba su da halin yau da kullum. Allah ya saka musu lahiya. Assalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum. Bisa gudunmawar da aka ba mu naira 100,000, mai biredi kuma ya bada, an yi aiki a asibitin Jambulo, kuma har yanzu ga munan ba a sallame mu ba.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.